Assalamu alaikum masoyana. Sunana dai Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kano, kuma sunana Ilham a cikin shirin nan namu, wato Ina da Mata.
Sunana Kamsusu Umar, sannan kuma jarumi a cikin fim ɗin Ina da Mata.
Sunana Bilal Mustapha, jarumi a masana'antar Kannywood, sannan kuma jarumi a wannan fim ɗin Ina da Mata.
Wannan kira zan yi ga 'yan downloading. Ku sani cewa haramun ne ka ɗauki abin da ba naka ba, mu gama shan wahala kuɗin ku je ku siyar wa mutane. To, abin da dai kuka mana a wancan daga episode 1 zuwa waɗanda kuka ɗauka, to mun yafe muku. Wannan episode ɗin mun fitar da sabon tsari, shine za mu saida muku poster. Duk wanda ya mallaki wannan poster, to ya mallaki fim ɗin daga nan har season 2 idan Allah ya kai mu. Mun kai za ka iya saidawa kai ma cikin jin daɗi da cewa ka ci halal ɗinka.
Wanda kuma bai siya ba, to ba shi da damar tura wannan fim ɗin. Idan ku hakan ta kasance, to lallai zai haɗu da fushin hukuma.
Saboda haka muna jan hankali ga duk wanda bai mallaki fastan nan ba, to fi sabilillahi zai gamu da fushin hukuma. Duk kuma wanda ya mallaki fasta, to abin da muke so kenan. Saboda haka muna so ku ba mu haɗin kai kamar yadda mu ma muke ba ku haɗin kai, muke kawo muku shirye-shiryenmu masu kyau.
Ina da mata, ina son abata.
Ina da Mata.
Ni zan fita sai da yamma ko?
Kuma na ɓata rai haka.
Ba dole ɓata rai ba. Na tashi da sassafe. Da sassafe na haƙura da baccin tashin cancaɗa maka kwalliya saboda ka gani ka ce mai kyau. Amma duk da wannan ka ce na kyau, dole sai na roƙa.
Haba Zainab, in ban da abinki sai na ce kin yi kyau? Ai ko ban ce kin yi kyau ba, ai ke kyakkyawa ce.
Amma dai ka san dole da in ka faɗa ni dai zan san da hakan ko. Amma in ba ka faɗa ba za a yi san cewa ni kyakkyawa ce fi sabilillahi.
Yanzu shikenan kawai burin ki in ce kin yi kyau?
A'a, tun da ka ce na roƙa tukuna ka ce na yi kyau, na haƙura, na gode, Allah ya kiyaye ni, Allah ya dawo da kai lafiya.
Tsaya mana ki ji, ni kin ji matsala ta, abin da yake haɗa ni da ke kenan. Yanzu dai shikenan burin in ce da kin to kin yi kyau.
Ni fa ka san me? Faɗan ma fa da kai ba fa ya fi cin min rai, ya fi ƙona min rai fiye da rashin faɗan ma da kai.
Ya salam, ya salam. Dan Allah dan Annabi, me isa mata ku kuke yin haka ne? Me isa ba a iya muku duk abin da za a yi muku ba za ku gani ba? Yanzu kin san me yake a gabana? Kwastoma ne fa a kasuwa suna nan suna jira na zan ba su kaya. To yanzu anan zan tsaya?
Ni na tsayar da kai? Allah ya baka haƙuri, ka je gani na haƙura, Allah ya ƙara sa, Allah ya damu da kai lafiya.
Shikenan. To amin amin, shikenan. Sai an jima.
Hello, baby.
Hello, baby. Kai, gaskiya hotunan da kika turo min na ji daɗin ganin su. Saboda dalilin haka yanzu haka ina kan hanya zan je in kama mana ɗaki da za mu huta. Nan da minti nawa zaki zo?
Gaskiya baby, sai nan da 1 hour, saboda kaga babanmu yana nan. Kuma idan yana nan ba zan iya fitowa ba.
Ok, In nan da wani awa ne ai ba matsala. Eh, ni zan je in kama sai in jira ki. Amma da Allah kar ki fice awa ɗaya saboda ina so zan shiga kasuwa.
Ok, insha Allah ba zan wuce ba.
To da Allah baby, ki ɗan ƙara turo min wasu hotunan da za su ɗan ɗebe min kewa mana kafin ki ƙaraso.
To baby, bari na je ɗaki yanzu sai na ɗauka na turo ma.
To shikenan baby.
Haba Buba, menene kuma haka? Na ga kayi kicin kicin da ranka. Sai ka ce wani wanda muke faɗa. Dan Allah, abin da nake so da kai, ka saki ranka mana.
Da ka ɗauka shi ne muke da kai? To idan ma tunanin haka ke, to ka daina. Domin yanzu tsakanina da kai zaman doya da manja muke.
Zaman doya da manja? Ka ga Buba, ni da kai ba wata magana zaman doya da manja.
Ka ci gaba da tunanin haka, ni kuma na ci gaba da aiwatar da abin da na tsara.
Ka aiwatar da abin da me ka tsara ne, kuma me kake shirin aikatawa?
Bom nake shirya maka Salim, kuma ina mai tabbatar maka nan ba da daɗewa ba sai ya tashi da kai.
Idan da gaske ne, me ya hana ka jiya ka bar Natu ta gaya wa Ilham abin da yake faruwa?
Ban hana na ta faɗin gaskiya saboda kai ba, sai dai gudun kwaɓata za ta yi ruwa. Salim, ya kamata ka gane cewa ka jefa ni a cikin gagarumin matsala. Duk wanda ya san abin da ka aikata, ni zai ba laifi sama da kai. Wannan shine babban abin da yake damuna a halin yanzu. Kuma duk abin da kaga ina yi a yanzu saboda kaina nake yi, ba saboda kai ba.
Subhanallahi, haba Buba, ina murna kuma mun shirya, ashe akwai sauran rina a kaba? Kai.
Salim, ni da kai ba za mu sake shiri ba har sai ɗaya daga cikin ukun nan ya faru.
Aiko insha Allah Buba, babu abin da zai faru a ciki, ko ɗaya ba abin da zai faru.
To shikenan, mu zuba mu gani.
Mu zuba mu gani. Yanzu haka ka faɗa Buba? Mu zuba mu gani?
Hello, Zi. So na kira ki don faɗa miki na kama ɗakin nan. Don ko shiga ban kin gama kiɗan shi a hannuna. Yawwa, to shi kenan sai kin zo.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Tsayin mu duka.
Haba hubbina, wai mutum da gidansa har a ringa tambayar san me yake yi a falo?
Amma ban ce maka bana son ka ringa zaman falo.
Au, wai dama da gaske kike yi? Ni wallahi na zata kawai kin faɗa ne don jin daɗin bakin ki.
To da gaske yake, ba wasa nake ba.
Yanzu ni da gidana ba ni da dama in fito duk inda na ga dama in zauna in sha iska kenan?
Na ji, kai da gidanka. To amma ai ni ce matar gidan ko?
Haka ne.
To in dai ni ce matar gidan, to ya zama dole abu magana ta.
Hubbi, yanzu kina nufin kenan in daina zama a falon gidan nan kenan?
Kwarai kuwa, sai ran da wannan ƴar ƙauyen ba gidajiyar ta bar gidan nan sannan kake da dama zuwa falo ka zauna. Wai in tambaye ka ma, Sani, yaushe za ka bar gidan nan ne?
Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da mata.
Baki san na ba ne.
Zan gyara miki zama da wanda ya kawo ki gida. Ka gani ko? Kana gani? Kana ganin irin wannan rashin kunya da take yi?
Wallahi kin ban mamaki, yanzu daga zuwan wannan bakuwar ita ma har kin zubar da mutuncinki a idanta. Yanzu wai Ilham, me riba ki a cikin wannan abu?
Ni kwa ni na ci riba, tunda dai haka zaka ce. Kana gani tana min fitsari sannan ka ce haka, ni na ci riba. Har sai ta yi zuciya ta bar min gidana sannan.
Wato dai wai ni dai ban isa in hana ki ki hannu ba ko?
Ka isa har ka rage. Amma in dai akan wannan ba gidaje ce zaka ce baka isa ba, to baka isan ba. Sai dai duk abin da zaka faɗa ka faɗa.
Maganar gaskiya Ilham, wallahi ban ji daɗin abin da kika yi a gaban yarinyar nan ba, kin fa zubar da mutuncin ki ba.
Ni ko a jikina idan har ta cika ta yi zuciya to ta bar min gidana yanzu nan.
Tabɗijan. To ai shikenan.
Yanzu ni ba ni wayarka. Zan kira Anta Aisha, waya ta ba kati.
Waya ki ba kati.
Ina da mata, ina son aba.
Au, canza security kai?
Wani irin security kuma?
Gashi ne ina gani sai da ka sa lambobi sannan ka bani?
To ai dole in canza security saboda wancan security an san ni da shi da yawa. Kin ga ko ai dole in canza security ko?
Oh, bayan ni ashe akwai wata ta sani.
Ban gane wace wata ta sani ba. Kash, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yanzu zaki kira Anta Aishan nan ko yaya? Ko sai kin gama mun masifar tukunna?
Oh, masifa ma nake maka? Masifa ma nake maka, Salim?
Yi mana, gashi kina ta mun masifa?
Sai an kira ka a ofishin 'yan sanda tukunna.
To Allah ya baki sa'a. Ni sauri ki kira ta.
Na biyu.
Wow. Gaskiya dole na tura wa masoyina wannan hotuna. Wannan zafafan hotuna haka. Zaka gani.
Tabɗin, ashe yau za a yi bala'i a cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna, wani irin bala'i, wani bala'i za a yi ne?
Ka ce min baka santa ba. To idan har da gaske kake baka santa ba, to ya aka ta tura maka hotunan ta WhatsApp?
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da mata,
Waye tela?
Ina son abata.
Magana fa nake yi maka Salim. Waye tela?
Za na share hawayenki.
Haba sweetheart, ina ka shiga ne na tura maka pics ɗina masu zafi amma baka buɗe ba? Kana ina ne yanzu? Hello? Hello? Kana ji na ka yi shiru kuma? Hello? To ko ba ka ji na ne? Wai ya na ji ka yi shiru ne?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Kunnanki mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Assalamu alaikum masoyana. Sunana dai Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kano, kuma sunana Ilham a cikin shirin nan namu, wato Ina da Mata.
Sunana Kamsusu Umar, sannan kuma jarumi a cikin fim ɗin Ina da Mata.
Sunana Bilal Mustapha, jarumi a masana'antar Kannywood, sannan kuma jarumi a wannan fim ɗin Ina da Mata.
Wannan kira zan yi ga 'yan downloading. Ku sani cewa haramun ne ka ɗauki abin da ba naka ba, mu gama shan wahala kuɗin ku je ku siyarwa mutane. To, abin da dai kuka mana a wancan daga episode 1 zuwa waɗanda kuka ɗauka, to mun yafe muku. Wannan episode ɗin mun fitar da sabon tsari, shine za mu saida muku poster. Duk wanda ya mallaki wannan poster, to ya mallaki fim ɗin daga nan har season 2 idan Allah ya kai mu. Mun kai za ka iya saidawa kai ma cikin jin daɗi da cewa ka ci halal ɗinka.
Wanda kuma bai siya ba, to ba shi da damar tura wannan fim ɗin. Idan ku hakan ta kasance, to lallai zai haɗu da fushin hukuma.
Saboda haka muna jan hankali ga duk wanda bai mallaki fastan nan ba, to fi sabilillahi zai gamu da fushin hukuma. Duk kuma wanda ya mallaki fasta, to abin da muke so kenan. Saboda haka muna so ku ba mu haɗin kai kamar yadda mu ma muke ba ku haɗin kai, muke kawo muku shirye-shiryenmu masu kyau.
Ina da mata, ina son abata.